Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kuma yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 51. Bayan ta maida shi addinin da ta baro, ta kuma sanya shi ya wulaƙanta ni fiye da yadda ya wulaƙanta ta da danginta. Babban burinta bai tsaya a nan ba, abin da take buƙata nan gaba Zarmina, burinta akan Zarmina kawai za ta yi aikinta, sannan kafin nan sai ta haddasa musu mugun rashin fahimta, sannan ta hana shi zaman lafiya. Yadda Husna sai ta yi da na sanin rayuwarta da Bature. Ko nawa zai kashe ba za ta sha maganin ba domin ba ta da niyyar samun lafiya, sai ta haddasa musu wutar gaba. Bahaushiya ta aure mata miji da take so, zaki ga baki da wayo. Muna cikin farin ciki sosai, musamman idan na ga yadda ake ɗaukar Zarmina, kowa son yarinyar yake. Idan muka fita cikin birnin domin ganin yadda garin yake, to sai mun samu mutanen da za su ɗauki yarinyar ko a yi ta ɗaukar ta hoto. Haka za mu dawo gida da kyaututtukar mutane. A cikin wannan yanayin muka fita, mun dawo kenan muka haɗu da wasu za su wuce, shine suka ɗauki hoton mu. Ɗayan ya ɗauki 'yar Maryam ya ɗauke su, har ni ma na ɗan fito cikin su. Ban sanya aka yi Maryam ta ɗaura a status ba, ko waye a cikin ƙanni na ya ɗora, kawai sai ga wayar shi ya kira ni ta wayar Maryam. Kawai mutumin nan ya shiga gaya mun magana. Ƙasa na yi da murya na, sannan na ce mishi, "Look, ni fa ba wayata kai ba, don ka ga hoto shine zaka fara cewa da wani ɗan iskan na yi hoto da shi na bar shi ya ɗauki yarka. Bi ke na gode, sai dai wannan ya zama ka shaidan da kai na ƙarshe. Idan ka kuma gaya maganar banza zan maka abin da sai ya dame ka. Kuma da kake magana akan aurenka ake yawo da shi har ana ɗaukar hoto da yarka, baka yafi ba, to na gode. Sai dai ka sani abin da ya faru da ni ma kaddara ce. Allah sai ya saka mun, kuma ka je ka ci gaba da mun kallon mara kamun kai wanda bai san inda ke mashi ciwo ba." Daga haka na kuma kashe wayar na ci gaba da abin da nake. Wai ni ce bi yake zargi har da cewa idan zan yi iskanci na ba da igiyar auren shi ba, saboda ya same ni a fanko wani ya ɗauke mishi abin da yake tsammani. Dan haka na yi fushi sosai wanda ya shafi yar, dan kuka ta yi kamar za ta tsaga gidan, har innar mu ta yi magana sannan na bata nono. Ya zata wasa ne, sai da muka ɗauki sati 2 dama ba waya muke yi ba. Ba zan idan ya kira a dame shi hoton yar shi, na hana ta. Kira yayi zai gaya min magana, ni dakatar da shi. "Wallahi baka isa ka gaya min abin da yayi maka ba. Akan me yarinya ce ba zan ba da ɗauka ba. Idan ka isa ka zo da kanka, kuma har kana da bakin ce min ba zuwa nai da ita ba, kai din zuwa kai da ita, ka kuma gaya min maganar banza zan rama. Shi yasa da bana tafi ki ba ta taɓa min rashin kunyar da kike min ba. Na gode da kika nuna min halin ki mara kunya. Au, arniyar matar ka kake magana a kai? To ni ina ruwa na, ba da bana ba ko dabil ce, babu abin da ya dame ni saboda kai ne ka damu da ita, ni ba ta gabana. Arniya, arniya, arniya kika kira ta? Ya jefo min tambaya cikin gatsi. Na ce, "Eh, arniyar dai me? Akwai abin da za ka yi? Oke, za ka iya sake ni saboda na kira ta arniya?" Da na san abin da zai gaya min da ban kula shi ba, na kashe wayar baki ɗaya. Yes, ita arniya ce, sai dai na yi imani ko a cikin 'yan matan Hausa ba za a samu macen da ta kai shekara 30 da bajin ɗinta ba. Wasu a ƙananan shekarunsu suke kai wa samarukansu, sannan su dake su kuma lalata musu. Thank you from Pastor Bature Yohana Tibok nan Abubakar U.A. Modibbo 'yan Biloniya ko? To alhamdulillah. Na gode da ka tunatar da ni bayana a matsayina na tsohuwar karuwar Ahil. Mrs. Arrogance, kai da yar halak, insha Allah na gama zama da kai. Ni ka gaya wa magana Sadiq, idan kai ne autan maza ba zan zauna da kai ba. Insha Allah sai ka ga abin da zai hana ka barci, sai ka ji kuncin da zai hana ka farin ciki, kuma ina ƙara tuna maka ni ce na kai Dr. Ahil kai na yi yadda ya so da ni, kuma da zan gan shi sai na kuma kwanciya da shi sai me. Kar ka manta idan ka kuskura ka zo inda muke, wallahi zan tafi na bar ka da yarka har duniya ta tashi, kuma na ciyar da ita da sana'a mafi kaskanci. Sadiq, yadda ka sana na kuka sai ka yi fiye da wanda na ba zan zage ka ba, amma Allah yana tare da wanda aka zalunta. Na gode bi. Daga hakan ban kuma ban ta kan shi ba, na zo na yi kuka tare da tir da abin da na aikata a baya. Ahli ya cuce ni matuka. Tun daga lokacin ban kuma jin shi ba, asali ma zan ji shi suna waya da su innar mu ana kawo min wayar zan kashe baki ɗaya. Ban tsaya haka ba, na rufe shi a duk wata layi kannena, domin sai da na amshi wayar su na saka shi a blacklist hankali na ya kwanta. A yanzu bana jin Dakta a raina, ko da yake fushi na Bayan tafiya ta Zimbabwe, su Fa'i suka gama kwanakinsu suka koma, sannan su siya su ma suna nan da na cin ubansu la'ada waje. Shi kuma ciwon jikin shi Allah ya taimaka ya ƙone, sai dai na jikin Dibana wanda suke ƙara samun mafaka tunda ba ta kashe na wajen, sai ya zama na cikin ya mutu amma waje yana nan ɗanye. Bai sani ba, don haka ya ci gaba da dangwalar arzikinta. Sai dai ko wata bai yi ba ya fara fama da ƙaiƙayi mai mugun bala'i, tashin hankali, wanda shi ya kuma ƙara mishi jin haushi na, don yana ganin kamar ni ce na sanya shi dawowar Dibana. Sosai sandar girman shi take haihuwar kuraje. Ba shiri ya haɗa masa kaya sai Germany. A can kuwa sai da suka yi faɗa da ita wanda ya ja ya make ta, domin ran shi ya kai kololuwar ɓaci ga rashin samu na, ga kuma tashin hankali bala'in da take fama da shi. Shi yana nan ya buɗe baki tana kunyar kanta, ashe ita nan kanta take kashewa. Bai iya haƙuri ba sai da ya gaya mata magana har da gori, ya ce wallahi da Husna ce ba za ta taɓa cutar da ni ba, yarinyar da ta san darajar rayuwarta. Haba, gaskiya bana take tambaya na matsayin ki, ashe tana gurin karna dawo da ke ki kashe ta da ranta, bakar muguwa. Wato dan baki addinin mu shine ni bari ki kashe ni, hankalin ke kwanta, kin sanya min ciwon da ya taba min ƙwayoyin halitta na. Ni da haihuwa sai dai na ga wasu na yi. Allah ya isa da bana kin cuce ni, sai kin ga abin da zai dame ki. Ba dan Allah ga zuciyata ba ya ba mu zarmina, da ban sanya zan yi da haƙƙin Husna ba. Haka yayi mata zagin cin mutunci tare da ja mata jarfa. Shi damuwar shi haihuwar da ba zai kuma ba. Gashi ya daura, Allah ya dora mishi son yara kamar mai dan ji yake kamar ya saka a kawo ni daga Zimbabwe. Ga mishin ɗin shi da ya fara kai da bana ta cuce shi. Dole ya kira Ummi ya gaya mata halin da yake ciki. Hankalinta ya tashi sosai don dama tana ƙoƙarin su koma London. Aiko ta ce mishi haƙƙin Husna tun ba a yi nisa ba. To ka sani ba zan bar ta ta zauna da kai ba, domin da lafiyar ka ka jajibo abin da ya dame ka. Wallahi ba da ni ba, ka yi ta zama da autar mata, ita kuma Husna sai ka sake masa yar mutane. Inda Ummi ke shiga ba nan take fita ba, domin ta ji zafin abin da ya yi, har take cewa daga tambayar matsayin da bana ka ce tana bakin kishi da matar da ba su tare idan ta ga kana damuwa da ita, dan ta ga kana buƙatar al'amarinta. Ka san me yasa ta yi maka wannan tambayar? Gudun faruwar wannan al'amarin ne yasa take dan yi wa tafkar hanci ne. Sadiq, kai ba yaro ba ne, 30 da wani abu kake, wannan shirman ka bani kunya sosai, ka bani mamaki. Ai na shiru ne na zuba maka ido, ka sa yar mutane a gaba da damuwa, ashe rabon da ba za ka nakasa ta ba ne daga tambaya. Ce maka aka yi kowane arne zai iya ɗaukar kasadar da ta ɗauka ce da har kake tunanin tana maka bakin kishi akan matar da ba su tare? Haha. To ga ta nan ta zo maka da kyautar alkhairi, amma ka ajiye min takardar shaidar sakin Husna, tabbas ina zuwa zan dawo mata da abinta idan ta gama idda ta yi aure. Yarinyar nan har raba ta kai da yarta, ta yi haƙuri bata kawo ƙaranka ba. Anya Sadiq akwai son musulunci a ranka kuwa? Domin me wanda yake da addinin abin da kake ai sorry, ashe yanzu kake zuba sabon gini, Allah ya shirya ka. Daga haka bata kuma ce mishi komai ba sai fatan shirya tare da Allah ya bashi lafiya. Ta kashe wayar baki ɗaya tana gaya wa su Dada. Aiko da ta ce na san za a yi haka, munafukar banza ta zo mishi da ciwon zamani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan dabarar tsinanniya ce, yar gaba da ifritan shedaniya ce, yar wofi da fuskar ta irin ta mutanen ɓoye, kamar ta rufe mutanen gidan da duka tsabar bakin ciki, dan ji yake zuciyarta na tsama, ji take kamar za ta kama da wuta. Dan ko abu da yi mata magana sai da ta balbale shi, ta ce ai laifin shi ne na barin Sadiq ya dawo da Dibana, tunda ai shi yake da iko da Sadiq ba Sadiq ke da iko da shi ba. Gashi garin a faranta mishi rai sun je sun kalato bala'i. Wannan abin da me yayi kama? Garin gyaran gira an rasa idanu baki ɗaya. Ta jiya kan Ummi ta ce ai ke babu abin da za a ce, domin ta ko ina kina sauke haƙƙin da yake kanki. Wannan mijinki ne, ban san me zan kira shi ba, sai ka ce wanda aka bashi mallaka, mutum sai yadda aka yi da shi. To wallahi ba zan ɗauka ba. Kuma Zuhura kin yi gaskiya, ba za mu bashi Husna ba, domin ba za a cuce ta ba. Ta ya za ta zauna da mutumin da baya haihuwa? Ita kuma kowa ya san za ta haihu, sai su cinye juna da dabanar shi. Ina dalilin mutum shegen fitina kamar an mishi gorin jarumta? In ba gorin jarumta aka mishi ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.